Farko a wajen tsohuwar mata ga Adam A. Zango, Jamila, a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango na Labarina. Fitowarta a wasan sallah hakan ya bada mamaki. To kafin dai mu je labarin tsindin gadan-gadan da jin kuma irin mamakin da mutane suka yi dangane da hango Jamilar a ta cikin shirin fim ɗin na Labari Na a gun wasan sallah wanda aka gayyace ta ta je don ta gudanar da show kuma take gudanar da show ɗin, ku biyo mu da subscribers. Haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika an hango tsohuwar mata ga Adam A. Zango, ma'ana dai Amina Uba Hassan, a wajen wasan sallah wanda aka saba gudanarwa a duk sallah idan dai ta zo, wanda manyan jaruman masana'antar Kano suke halartar wajen. Tun da can Amina ba a taɓa hango ta a wajen wasan sallah ba sai yanzu da take tashe a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango take taka rawar gani a matsayin Jamila. Ma'ana dai a matsayin Jamila Makira, wanda a yanzu haka aka hango ta tana taka leda a cikin irin ita ma ta je wasan sallah, haka zalika an gayyace ta, ma'ana dai a dandali kamar yadda aka saba irin na gidan wasanni. Hakikanin gaskiya baje gwanintar jarumar ya ba mutane mamaki ta yadda ta nuna cewa ita ma za ta gwangwaje kuma kowace irin dama ta zo ba za ta yi wasa da ita ba wajen ganin cewa ta nishadantar da mutane, haka zalika ta sami 'yan canji ta saka a cikin jakarta. Wannan lamari dai ya ba mutane mamaki duba da wannan ne karo na farko a fitowar jarumar a wajen waje irin na show ɗin sallah. Ta yadda a da can za mu iya kiranta da bata sunan da za a gayyace ta ba ko kuma dai menene abin da yake faruwa. Kamar dai masana'antar Kannywood ne haka sauran gidajen wasanni suke, ba za su yi da kai ba sai sun ga duniya na yi da kai. Haka mutane suke cewa yayin da suke ta comment a ƙasan bidiyoyin nata yadda suka hango ta tana gwangwajewa. Suka ce to ke ma lokacin ki yayi, don haka an gayyace ki wajen wasan sallah kuma mun ga alhamdulillah kina ba da abin da ake so. Ma'ana dai kina rausayawa kina juyawa, kowa dai da irin abin da yake faɗa akan tsohuwar mata ga Adam Zangon kuma jaruma a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango, ma'ana dai wacce take taka rawar gani a matsayin Jamila Makira. Lalle babu shakka wannan al'amari ya burge masoyan Jamilan, haka zalika sun ci gaba da yi mata fatan alkhairi haɗe da gode wa Allah akan ita ma yanzu ta kawo wani matsayi wanda yake za a iya gayyatar ta waje domin ta je ta ɗebe kewa. To wannan dai shine abin da yake faruwa kuma shine irin yanayin murnar da masoyanta suka shiga kuma shine mamakin da mutane suka yi na hango ta ɗin na ganin cewa an fara yi da ita. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don ci gaba da kawo muku labaran a cikin wannan tasha ta mai inganci, Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce.